To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yan uwa, barkanmu da kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka, wato Crypto Tech TV. A yau, yan uwa, za mu kawo muku hanyar da za ku samu kuɗi, kuma wannan hanya legit ce, domin mun gwada, mun jarraba, mun gani. Da farko, idan za mu ajiye link ɗin wannan link ɗin, za mu ajiye shi a ƙarƙashin description na bidiyo ɗinmu. To, da farko idan ka danna wannan link ɗin, zai kawo ka guri kamar haka, ko kuma ya kai ka direct gurin da za ka yi sign up, ka sa phone number ka da password. To, idan ya kawo ka guri kamar haka, bai kawo ka wancan gun ba, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta sign up, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe, gashi abin da zai ce ka rubuta. Zai ce nan gurin ka sa full name ɗinka, sunanka complete, nan kuma ka sa wannan abun nan ɗinka. Nan gurin za ka sa full name ɗinka. Bayan ka sa full name ɗinka, automatic zai kai ka gaba, sai ka bi procedure ɗin, ka sa password ɗinka da komai da komai. To, shine yanda ake yin a tsarin, shine yanda ake register da wannan a Hawkit ɗin. To, wannan Hawkit ɗin wani sabuwar manhaja ce wacce ake samun maƙudan kuɗaɗe a cikinta, kuma hanya ce wacce take taimakawa wajen yin kasuwancinmu. Za ta taimaka ma wajen ka samu followers, kuma idan ka yi ma'abocin kamar Instagram ne ko Twitter ko kuma Facebook ko WhatsApp, za ta taimaka ma wajen tallata manhajar ka kai ma. Kuma za ka iya ana samun kuɗaɗe da ita ta hanya daban-daban. Akwai tsarin sai da kati da kuma tsarin sai da data waya, wanda duk wannan hanyoyi ne wanda za ka samu kuɗi. Kuma akwai hanyar da za ka bi kuma ka rinƙa samun kuɗi domin yi musu wani aiki, wanda za daga social media handle ɗinka za ka yi tallace-tallace kuma ka samu kuɗi. Wanda da social media ɗinka kawai guri ne wanda kake yin chatting ko wani abu, amma ba tare da kana samun wani income ba. To, amma da taimakon wannan Hawkit ɗin, ta sanadiyar su, insha Allah za ka rinƙa samun kuɗaɗe. To, za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗin da wannan way ɗin da ta Hawkit ɗin. Za mu nuna muku komai da dalla-dalla insha Allahu. A gaskiya wannan manhaja ce wacce mutum in dai ya maida hankali a cikinta zai rinƙa samun maƙudan kuɗaɗe gaskiya. In dai mutum ya ba a sannu a hankali, insha Allah ba ƙaramin kuɗaɗe zai generating ba da wannan manhaja ta Hawkit ɗin .ng ɗin nan. To, da farko, kamar nan gurin da na ce muku yanda ake sign up, misali kamar ka rubuta sunanka Musa Ismail, Ismail, kaga sai ka rubuta kamar haka, sai ka rubuta wannan gun da aka rubuta sign up. Wannan gun za ka bar shi ne wannan referral ɗin. To, nan gurin abin da za ka yi, za ka rubuta username ɗinka ne. Idan ka rubuta username ɗinka, nan kuma sai ka zo ka rubuta email address ɗinka, sai ka zaɓi password ɗin da kake ganin kana son shi, sai ka rubuta create, ka danna create. Da zarar ka taɓa create, zai kai ka cikin email address ɗinka. Za ka je ka ɗauko wasu lambobi, za su buƙaci ka sa musu wannan lambobin da ka ɗauko ko daga cikin email address ɗin naka za ka saka musu. Za ka taɓa, da ka taɓa shi kenan ka buɗe account successfully. To, da wanda kuma suke da shi ban san yadda za su yi amfani da shi ba. Za mu shiga kai tsaye ga dangaren yadda za mu nuna muku yadda ake yi a samu kuɗi da wannan manhaja ta hawkit.ng ɗin insha Allah. Bayan ka gama wannan, za su tambaye ka, za su ce ka yi downloading ɗin mobile app ɗinsu. Bayan ka gama wannan cike-ciken na data ɗinka, ka yi creating, sai ka je cikin Play Store, sai ka yi downloading ɗin application ɗinsu mai suna hawkit.ng, wanda kana taɓa wannan, to shine yanda tsarin yake. Wannan kun ga shine profile ina bayan na buɗe shi. Kai ma idan ka buɗe shi za ka gani. Kai amma nan gurin za ka gan shi 0.00 ne. To, mu mun riga da akwai wasu abubuwa dangane da shi wannan tsari na hawkit.ng. A gaskiya wannan tsari ne wanda yake legit tsari, wanda kuma hanya ce ta samun kuɗi maƙudai, wanda gaskiya really of course abu ne wanda yake da mahimmanci sosai sosai. Wanda yanda tsarin su suke, akwai wasu abubuwa, misali bari mu shiga wannan gurin, perform social task and earn daily. Kun ga wannan wani abu ne wanda za ka yi amfani da social media handle ɗinka ka samu kuɗi kowace rana. To, yanda ake shi ne za ka zo ka taɓa get started ɗin nan. Idan ka taɓa get started ɗin nan, kamar yadda kuke gani nan, gashi nan ni na buɗe shi nan. To, kai da baka buɗe ba, misali bari mu ku gani yanda tsarin yake. Bari ya gama buɗewa. To, kun gani yanda tsarin yake nan gun, gashi nan sai suka ce follow and page. Idan kai following ɗin wani page na wani na Instagram ko na Twitter ko na TikTok, za ka rinka samun 3 naira Follow, duk follow ɗaya idan kai zaka samu ₦3 ne. Sai kuma wannan like, gashi nan like wanda ya haɗa da na Facebook, Instagram, Twitter, kamar shi ma wancan. To shi ma duk liking idan kai a cikin wannan zaka samu ₦3. Sai kuma na Facebook shi ma idan kai liking zaka samu, duk liking ɗaya idan kai zaka samu ₦3. Sai kuma subscription, zaka bi channel ɗin mutane, idan kai musu za su nuna ma a channel ɗin da zaka bi ka je ka yi subscription ɗinta, to zaka samu ₦30 duk following ɗaya da kai. Sai kuma biyu na post and comment on YouTube, shi ma ₦20 duk comment, duk buɗe bidiyo da kai ko kuma kai comment a cikin wannan bidiyon zaka samu ₦20 a wannan. Sai kuma nan idan kuna gani gashi post comment fa abu nan gashi nan dai kowanne dai idan kuka zo sai ku bi ku karanta. Kun ga wannan idan mutum ya bi waɗannan abubuwan, kun ga nan ga Apple Store ma duk abun nan ɗaya ₦60, ga na Google App Review ₦30, wanda da sai dai kawai mu yi shi haka ba tare da ana biyan mu ba. Su kuma wannan suka ce za su rinka biyan mu dukkan wani abubuwa da muka yi. To kun ga wannan ba ƙaramin jin daɗi bane ba da kuma nasara a cikin irin abubuwa online businesses gaskiya. To sai kuma kamar yadda kuke gani, ba za ka samu damar yin wannan aikin ba har sai ka biya ₦1,000. Ni na riga da na biya nawa ne, shi yasa kuka ga ba su nuna min alamun cewar sai na biya ba. Yauwa, shine yasa. Idan kuma ka biya 1,000n nan, sai kai akwai wasu adadin kwanaki da suke ce idan kai kwana 30 baka mai da wannan 1,000n ka ba ma ka ci riba, to suna da tsarin refunding, za su maida ma da wannan ₦1,000n naka da ka biya kai register kai subscription na wannan tsarin. Shine abin da suke magana. Kun ga nan ga abin da suke cewa you can earn constantly daily income of up to 5000 per day. Za ka iya samun abin da ya fi ₦5,000 a rana. Kuma idan mutum ya bi a hankali gaskiya, in dai ya bi tsarin yadda ya kamata, zai rinka samun kuɗaɗe gaskiya sosai. To sai dai dukkan wani abu da mutum zai yi a karin farko gaskiya sai ya haƙuri ya jajirce kafin ya gama fahimtar abun sosai sosai. Yanda idan ka fuskanci abu ka jima a ciki, za ka rinka fuskantar to wannan hanya idan na bi hanya kaza zan samu kuɗi, zan samu kaza ta kaza. To shine yanda tsarin suke. Su kuma ta yanda suke samun kuɗi suke biyan mutum shine ta abu biyu ne, hanya biyu ne. Kun ga idan misali nan gun gashi nan, what do you want to do today? Kun gani abin da kake so ka yi shine boost your social media portfolio. To wannan shine ko kuma ka yi aikin ko kuma ka biya a ma aikin. Idan kuma so kake ka ƙara ƙarfin social media handle ɗinka domin ka samu followers, domin ka rinka tallata manhajarka ko to su, to dole kana buƙatar jama'a wannan social media handle ɗin. To dole kuwa ka ga mutane za su yi tururuwa domin wajen biyan a yi musu talla. Shine kai kuma za su biya ka idan ba kai tallata hakan za ka yi ba, to su ne ake so a tallata. To shine za ka bi ire-iren ku kamar kuku da yawa, kowanne za a biya shi wannan aikin. Su kuma suna karɓar wani percentage. Kamar bari mu shiga nan gurin. Kun gani kamar nan gun da suke maganar 30 days money back guarantee, all our service come with a 30 days money back guarantee. To kun ganin suna magana ne idan har wannan abun ma ka biya ka ga baka samu wannan kuɗaɗen ba, to za su yi ma refund ɗin kuɗin ka wannan 1,000n da ka biya. 1,000 ko nawa ce a rana ɗaya za ka kashe ta. To ina ba mutane shawara su yi ƙoƙari su yi wannan abun, su yi rijista, su kuma biya wannan a kuɗin sub na shi wannan kuɗin registration na wannan Hawkit ɗin. Wajen rijista da farko kyauta ne, amma idan kuma kana so ka fara wannan aikin wajen ka tallata, ka je ka rinƙa yin wannan aikin ana biyan ka, to sai ka biya wannan 1,000n. Idan kuma kai ne za ka biya kuɗin charges. Kun ga nan aka ce buy real followers. Idan kana so ka sai followers a Instagram ko Twitter ko TikTok, to sai ka biya ₦5 za a tallata ma su, wannan kamfanin za su tallata ma. Idan kuma a liking kake so a Facebook ko Instagram ko Twitter, shi ma nan za ka biya ₦5 biyar ne. To kun ga a nan su suke samun kuɗin da har kai idan kai aiki za a biya ka. To kun ga idan wannan alama ce ta nuna cewa wannan abun tabbas idan tabbacin cewar wannan abun za a jima ana more shi, babu ranar denawa. Kuma idan ka jajirce nan gurin shi kaɗai za ka riƙe kanka insha Allahu rabbi. Da hankali a hankali ake fuskantar platform sosai, ka rinƙa fahimtar su daga wannan sai wannan. To ina ba mutane shawara gaskiya su yi ƙoƙari su biya idan sun yi rijista, su biya wannan ₦1,000n su rinƙa yin wannan tallace-tallacen. Kuma idan kuka duba nan gurin idan za ku gani, sai idan kana so kai kuma halau ka sai followers guda ɗaya a YouTube ɗinka kamar masu yin YouTube, to sai ka biya ₦50 za a baka wannan followers. Kun ga kenan da mai siya da mai siyarwa, da kai wanda zaka je kai aiki da kuma kai da zaka zo ka biya amma wannan aikin. Kun ga kowanne aiki yake na tsakani da Allah. Tunda kai an biya ka an ce ka je kai following, to kaga zaka je kai wannan following ɗin, kuma sai ka yi following ɗin nan sun tabbatar sun yi review tukuna za su biya ka. Kun ga da wanda ya zo shi ma dole kaga kenan za a mai aikin tsaftataccen aiki, zai samu ingantaccen subscriber da yake so ko like ko wani abu. To kun ga su sun ci ₦20, sun karɓi ₦50, ku da suka haɗa ku Su kuma za su ba ku ₦30 akan irin wannan aikin da za ku yi. To kun gani, wannan abu ne wanda yake a fili, wanda idan kai garanti za su biya ka ɗin, za su baka. Tun daga ta inda suke samun kuɗin su suma. Sai wannan, kun ga su a can sun ce za su ba da ₦10 ne ko ₦20 ne, za su baka 20. To su kuma kun ga 30 suka karɓa. Nan kuma sun ce za su ba da ₦10, kun ga su kuma 15 suka karɓa. To wannan abu ne tsakanin kai da su, kowanne yana buƙatar kowa. Don haka maimakon da da ake yin aikin banza, to wannan suka ce su kuma ya kamata da wanda ya zai wannan aikin, to shi ma ya rinka samun wani benefit. To kun ga wannan abu ne ba ƙaramin a ci gaba ba ne aka samu a online platform, wanda idan wannan kuma ba wani jima'i ba, sabon platform ne, wanda idan a hankali mutum ya jima yana yi, nan gaba kuma za su rinka iya ƙara wani abu da wasu abubuwan da mutum zai amfana da su. To mu bar wannan batun, shi ma daban. Sai kuma batun airtime da abun nan, misali gurin ɓangaren airtime wanda za ka sai data ko ka siyar da katin waya. Idan kuna gani, mutum zai iya siya ran misali, idan kana so ka siyo da mutane, za ka zo ka sai misali data 2 gig, a kwana 30 za ta expire akan ₦500. Kaga kenan za ka iya sayar da data ka kamar yadda ake siyarwa ₦300. Kai ka siya ta akan 250, ka sayar da ita ₦300, ka ci naira hamsin hamsin. To kaddara a ce ka sayar da mutum 10 ko mutum 20 data ka, ka ci naira hamsin hamsin ɗin nan sau mutum 10, nawa kenan kake da shi? Kaga kenan kana da kusan ₦500 idan mutum 10 ka sayarwa. Kuma za ka iya samun mutum ɗaya sai data ta 2,000 ko kaza kaza. To kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba bane ba tsarin shi. Kuma wannan abun ba wai abubuwa ake ba. Kun ga idan recharge card ne, za ka siya akan naira 97, kaga kana da naira, ana sayar da recharge card ₦110, kaga kana da ribar naira goma sha uku uku duk katin ₦100. Kun ga wannan ba ƙaramin riba bace ba. Kaddara ka sayar da mutum kamar mutum 10 ko mutum 20 a rana kati. Wani kuma kaga ba na ₦100n zai siya ba, zai siya kusan na ₦1,000. To haka tsarin tsarukan su yake. Gaskiya nan ba ƙaramin manhaja bace mai kyau, wanda ina ba mutane shawara su yi ƙoƙari su yi rijista, domin ni mako na biya har na yi rijista, har sun ma fara bani irin kuɗaɗen, sun fara ajiye mun. Abin da ya rage mun kawai shine in nuna muku kuma in fitar haƙƙin ku, kuma ku san da wannan zaman wannan abu nan ɗin. Kun ga gashi shi kuma wannan sell any fasa buy anything. Wannan a shopping ne, gurin da zaka zo kai siyayya ne. Nan kuma gurin da zaka sayar da manhajar ka ne. Kun ga nan idan ma bayan haka zaka iya zuwa kai ma ka sai da kayayyakin ka. Idan kai kana irin sana'a ɗin nan, ko ke mace ce kina sai da irin jakankuna ko kuma a wasu abubuwa na mata ko ɗan kunne ko wani abu, za ki iya zuwa nan gun ki sai da kayanki. Kamar yadda kike gani nan, ga ta nan ta zo ta sai da, za ta ɗora kaya, za ta rinka siyawa, ko kuma namiji ko wane ne. Gashi nan kun gani wannan za ka iya siya, za ka iya siyarwa. To wannan mun yi shi ne muna ɗan takaita ne domin mutane ba ma so ya zamana a bidiyon ta yi nauyi da yawa. Wanda idan kuka duba nan gurin za ku gani wannan. Bari ku ga transaction ɗina. Wannan shine hanyar da zaka bi ka yi depositing ɗin wannan 1,000n. Idan kuka taɓa nan gun, zaka zo ka rubuta amount ɗin kuɗin da kake so ka yi, kamar ₦1,000 kake so ka zuba, zaka taɓa 1,000. Idan ka sa 1,000, sai ka zo nan gun ka taɓa fund wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka sai kayayyaki ko data ko kaza kaza, ko kuma kana so ka biya wannan 1,000n, to cikin nan gun zaka zo ka shiga ka rubuta wannan kuɗin. Nan gun zaka zo ka sa card number ɗinka kamar yadda ƴan uwa muka sani muke a shauran abubuwa, shauran platform. Nan kuma shine hanyar da zaka, nan zaka zo ka rubuta wannan CVV, nambobi guda uku na bayan katin ka. Nan zaka zo ka rubuta months da year ɗinka na expiring date ɗinka. Kana taɓa nan gun, automatic za su tura ma da phone, za su tura ma da code, za su tura ma da code, za su tura ma da code cikin a ma ta layin waya ake tura ma ko kuma ta email address ake tura ma wannan code ɗin na sirri. To nan za su tura ma, sannan sai ka sa, sai ka abun nan, kuɗin ka zai shiga. Wannan shine kuma irin kamar a transaction da muka yi jiya. Kun ga wannan shine irin aikin da na yi. Gashi nan sun yi mun kuma sun biya ni. Idan ka sa kuma 1,000n nan, automatic idan suka gama za su dama da ₦121 cashback kenan. Duka ₦900 suke ja, amma sai da 1,000n nan, kun ga kenan duka 800 da wani abu ma ake ja. Za a dama da wannan ₦120, za ka iya siyan kati da kayanka ko kuma kai wata siyayya a ciki. To wannan shine dai a taƙaice yanda tsarukan su yake. Insha Allah kuma a bidiyo na gaba za mu zo mu nuna muku yanda ake yin aikin. Da farko dai mutum ya yi ƙoƙari ya yi wannan rijista din insha Allah. Idan mutum yana neman ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar mu ta number waya 09068705015, 09068705015, domin ƙarin bayani akan wannan manhaja. Gaskiya wannan manhaja ta zo mana da alkhairi, wanda insha Allah idan mutum ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya kamata, ba ƙaramin alkhairi zai samu ba. Idan ma mutum kuma siye da sayarwa, yana sayar da kayayyaki ne, to wannan shi ma dama ce a gare, zai iya zuwa ya maza manhajarsa, zai samu dubunnan mutane zo su sai kayan shi. Idan kuma ma yana amfani da social media irin su YouTube, waye ne waye, zai iya sayan subscriber, kuma subscriber na gaskiya, ba wai na jabu ba. Tunda kun ga yanda a tsarin yake, Mutane ake sawa su je su yi wannan aikin domin a biya su. To wannan gaskiya ba ƙaramin abun alkhairi bane ba. Ina muku fata alkhairi. Kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu.